To, lalatattun maza ku kashe kunnuwa. Eh, da matan da su ma suka san mazansu ba sa iya kai ruwa ƙurya. To, ga haɗin sadaukin namiji. Haɗin sadaukin namiji ya haɗa abubuwa da yawa. Bari in ware waɗannan gefe. Waɗannan su ɓangaren ɓarin wuta ne. Idan ana so a ainihin zudda mayaƙa, to wannan ɓangaren su kuma waɗannan ɓangaren wanke mara, zazzago daga baya da magance sanyi da zafi da kowane irin basir da duka ya yi fuloshin dukkanin wasu pipe-pipe da suka hana ruwa su fito, za su gyara su. Su waɗannan da farko shi wannan irin wanda zafi na shekaru ya mishi yawa da sanyi da ƙanƙancewar gaba, gabanka ya shige kamar na yara. To wannan an raba shi biyu an sha, sai dai yana sa zagaya kaɗan. Wannan haɗin tsakani da Allah yana matuƙar amfani ƙwarai da gaske, don ko ango aka ba wannan guzurin ya yi amfani da shi ya wanke masa mara sosai ya fidda komai, ɗungurungun sunan shi. So wannan ɗungurungun ɗin idan ango kaɗai ma ya yi shi, to da ikon Allah zai taimaka mishi ƙwarai da gaske, kuma za ka daɗe baka buƙaci magani ba. Sannan dai sai wannan ɓangaren shi kuma dukkanin sanyin mara, sanyin mara, sanyi sosai ya toshe ko'ina, baka attaka komai, matarka ma na ma bori, tana ma gori ta ce kai da ƙawata Hajara ba bambanci. To ka ringa shan wannan a hankali zai ta wanke ma mara, yana fito ma da gabanka, yana mai da kai namijin gaske. Shi kuma wannan zafi, zafi basir, kowane irin zafi, rana ka sha, asir ne, meye ya ma yawa, zama ne a mota ko a ofis ko a gida, menene, to duka zafi da sanyi wannan zai zazzage shi, zai wanke shi ko ina, lungu da saƙuna zai wanke. Sannan ne sai wannan shine ai na muku tallarsa daren daƙyam lokacin shine, sorry, su shine a wannan ga daren daƙyam nan, ga daren daƙyam, shaka miƙi daren daƙyam, yawwa, ga ɗungurungun ko su uku na tallata. Sannan sai wannan, shi kuma wannan amfani da shi yana da wahala, amma in mutum ya yi yana da kyau. Za a yi wa mutum bayani yadda zai yi shi. Shi wannan abubuwa yake da yawa, tun daga ɓangaren shi sanyi da ƙarfin maza da shigewar gaba da zafi da komai, ɗungurungun yana yi. Akwai abin da zan yi wa mutum bayani ya haɗa da shi ya yi amfani da shi. Yawwa, ko kuma mu tafi tare da yadda ake amfani da su. Wannan raba biyu za a yi, a zuba a kofi a sha shi da Pepsi ko Coke. Shi kuma wannan za a ringa ɗiba ƙaramin cokali a sha da laban ko da tea. Shi ma wannan haka. Shi kuma wannan za a nemo albasa manya guda uku a dafa su dahu sosai ruwan, sai a tace ruwan albasa, sai a yi blending ɗinta. In an yi blending ɗinta, a ƙara ɗauko wannan ruwan da aka dafa a haɗe. In an cire albasa sai ta ɗan huce, sannan a yi blending, sannan a ƙara haɗewa da ruwan, a cakuɗa, a ƙara matse ruwan, sai a haɗe da wannan, sai a zuba zuma, sai a ringa sha. Yawwa, sai wannan tashi da ƙarfinka. Wannan akwai abubuwa, akwai zaburi ƙara ango a ciki, akwai tashi da ƙarfinka, akwai sadaukin mazga, duka na maza ne. Eh, to duka in aka haɗa su waɗannan gaba ɗaya, sai a samu kanumfari, sai a haɗa, sai a dafa. In an dafa su kuma waɗannan koyaushe za a ga ana ta fitsarar da dukkanin wata matsala, wata damuwa, duka za a ta fitsararwa, za ka ta fitsararwa da kanka, za ka kana fitsarin cuta, duka sanyi da basir da zafi da komai da duk wani abu da yake hana namiji, yake lalata namiji. Wannan zai sa ka dawo sabo sosai, ka ji ka ko yanzu, ka ji ka kamar matashin doki, komai ka dawo sawar, ka dawo sabo. Wannan kuma yaji ne na maza, yaji ne na maza, za a ringa ci ne da abinci, kowane irin abinci, ko a nama, ko a ringa sha haka. Shi kuma wannan, yawwa, ka gan shi, wannan haɗin shine gudu kar ya halaka ki, gudu kar ya halaka ki. Yar uwa, kin ji ainihin ruwan itatuwa, kin ji ɓarin marke, to dole ke sayar da za a ki nemi mafita. To wannan za a raba shi biyu ne, sai mutum ya sha shi da halib madara ko kuma ya sha shi a haka. Sai shi kuma wannan, yawwa, wannan na sha tallata muku, shine ainihin garin zabur ƙara ango. Shi kuma ɗiba ake kaɗan a sha da tea ko a sha da laban, yana da kyau. To wannan fa tsakani da Allah ya nemi makamai. Uwar gida dole ki nemi abubuwan da za ki tare waɗannan bama-baman. To in ba haka ba, to akwai likita, likita zai zo diba ki. Allah ya sa mu dace.